Darakta Janar na ƙungiyoyin jam'iyyar APC na matakin tarayya ya ce Atiku da Obi dama can sun san ba za su yi nasara a kotu ba, kawai ƙarfin hali ne da son ɓarnatar da dukiyoyin jama'a da suka tara. Injiniya Muhammad Kailani ya bayyana haka ne a wani hira da ya yi da manema labarai a yau, inda ya ci gaba da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai adalci kuma baya siyasar ɓangaranci, shi yasa ya ɗauko jam'iyyun adawa don su haɗa ƙarfi da ƙarfe don ciyar da ƙasa gaba.
Wato maganar kotu da shi Alhaji Atiku Abubakar da Mr. Obi suna da kuɗi ne, daman kuɗinmu ne a hannunsu, kuɗin jama'a ne, shi ne suke ta kashewa ma lauyoyi, amma sun san ba za su samu nasara ba. Shugaban ƙasa ya ce su zo, yana can Indiya, ya ce yana so ne a haɗa kan 'yan Najeriya. Kamar yadda ake yi a Turai, in aka yi zaɓe, duk fatin da kake, ko kai opposition ne, sukan dawo ne su sa ƙasansu gaba. Amma nan saboda da ɓangaranci da wani tsiya, sai ka ga mutum ya ce shi bai yarda ba komi kyanka. Yanzu ne ya kamata, in dai da gaske ne suna son Najeriya, to su dawo, ya kira su zuwa haɗa kai. Yanzu baka gani ba, ya je ya ɗauko Wike daga PDP, ya je ya ɗauko wani daga Labour Party, ba members ba ne na APC. Yana maganar unity government, inclusiveness, a mutane a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe mu fitar da Najeriya cikin kangin da ake. To in ba su yi ba ma, daman ma za su tafi Supreme Court, kamar yadda na gaya muku kwanaki, haka za a koro su a wurgar da shari'ar, kuma an ƙara jin kunya kenan. Kuma na gode ma shi mataimakin shugaban ƙasa, ya ce zai ya dama ya riga ya retire Atiku Abubakar, zai koma ya yana kiwon awaki da shanu.
Ya kuma ƙara da cewa inda gaske ne Atiku da Obi suna kishin Najeriya, to su zo a ciyar da ƙasa gaba, in kuma ya zaɓi ya koma ya yi kiwon shanu to kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa. Dr. Kailani ya shaidawa Dimokuraɗiyya TV cewa ya zama dole gwamnoni su tashi tsaye don nemawa jihohinsu kuɗin shiga, ba sai sun jira gwamnati ba.
Gwamnoni, ku daina zama kuna cin burus ana kawo muku kuɗi daga federation. A ƙasan ɗin da ba mu da ma'adanai da kuma noma, me yasa ba za su yi noman ba su samu kuɗi? Misali, Neja tana noma shinkafa, ta noma shinkafa ya amma Neja ba ana fita da shi ana samun foreign exchange. Kaduna kuna noman masara, gwamna ya sa ido a noma masara, masarar nan ya ishi Najeriya, ana fita da shi ana samun kuɗi daga waje. Muna da ma'adanai sun fi a ƙirga. Gwamnonin nan ba ruwansu, sai dai gwamnati su kawo musu kuɗi. In kuɗin mai ya ragu, su dinga kuka. Kowane mako, wata 3 ake kawo kuɗi. Yanzu wanda aka kawo 900 and point something billion da aka raba federal government, state da local government, duk bai fi mako 2 ba. Ina aka kai kuɗin?
Muhammad Dakaci, daraktan ƙungiya mai goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, wato Director General One Nation Asiwaju Support Group, ya tofa albarkacin bakinsa, inda yake cewa tun farko shigar da ƙaran rashin sanin darajar lokaci ne.
Wanda ya zo na uku ya ce a ce shi ya ci zaɓe. Wanda ya zo na biyu ya ce kotu ya ce shi ya ci zaɓe. Kun ce an yi wannan, kun ce an yi wancan, ku kawo shaidu, ba shaidu.
Babu.
To wannan abun akwai rudu ciki. An mai da mu ma kamar wawaye, amma kowa ya yi ƙoƙari. Alkalin sun yi ƙoƙari, wanda suka kai kara kuma sun yi ƙoƙari, in ba saboda komai ba sun hakura har sun je kotu.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.